Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna ‘Yar gidan Yarabawa, wanda marubuciya Fatima Y Adam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ke da za ki tafi gidan mijinki ma ina ke ina ci gaba da zuwa aiki. Abincin da ta ɗauko ta ture tare da fasa kuka kafin wani lokaci ta tuje tabarmar da suke kai saboda birgima. Salati kaka ta saka tana cewa, wannan wani irin shashanci ne, ashe duk baki ji abin da na gaya miki ba, ina nasiha da na yi miki kika nuna min kamar kin haƙura, ashe lumbu-lumbu kika yi min, to wallahi zuwa za ki mu tafi na mai da ke gida. Na daina rarrashin ki, gara a yi miki auren kowa ya huta. Haba, wannan wace irin masifa ce? Yarinya kina girma kina ci gaba da cin ƙasa. Kaka ma ta gaji da iskancin Zara. Zara na nan tana share hawaye da shishsheƙa sai ga kaka ta fito da mayafinta a hannu tana cewa, maza tashi, yau ba za ki kwanar min a gida ba, kina min iya shege. Zara ba ta Musa mata ba ta miƙe don dama sun saba irin haka ko da can. Idan suka yi faɗa mai da ita gida take yi ta diddingure mata kai. Sai an kwana biyu kuma ta dawo biko da kanta. Kwana biyu da Zara ta yi a gida babu abin da ya faru saboda damuwar auren sosai ta dawo mata. Don dawowar tata ta fahimci da gaske Abba yake yi don ga shi nan sai shiri suke yi. Hankalinta bai kuma tashi ba sai da ta ga Mama ta haɗo kayan gyaran jiki ta saka ta gaba, kullum ta Allah sai ta yi mata. Ga wasu kayayyaki da ake yawan bata wanda ba ta da damar ƙi saboda babu fuska. A ɓangaren gidan su Zahraddeen ma sosai ake hidima da duk wasu al'adu na Yarbawa. Bidi'a kala-kala ake shirya wa bikin ɗan gata. A hankali lokaci ya ci gaba da matsowa har dai Allah ya kawo lokacin bikin Zara 'yar gidan Yarbawa. Yau Alhamis ta kama za a yi kamu. Ƙememe Zara ta ƙi shiryawa a yi mata kamu sai da ta ci dundu a wajen Mama duk da kaka na hanawa ita da Mami Zainab. Dan dole ta bari Mami Zainab ta shirya ta tana faman sauke hawaye. Ƙawayenta kansu yanzu tausayin Zara suke ji saboda yadda duk ta canza. Don yanzu ko magana ba ta yi sai dai kuka da hawaye. Ƙawayenta Yarbawa kuwa sosai suke hidima don su kam farin ciki suke. Zara za ta yi aure su huta su samu sakewa a gidansu. Duk da Zara na cikin damuwa sai da ta fahimci hakan. Don haka ta sha alwashin sai ta yi musu na ƙarshe ko da za ta bar gidan. Sai ta bar musu tabonta da za su dinga tunawa da ita ko da ba ta nan. A can ɓangaren su Zahraddeen kuwa gida ya cika dam da ‘yan uwa da abokan arziki. Kowa ya zo za a fara shagali. Maman Tunde yaya ce ga Abban Zahraddeen, ita ma zuwanta kenan daga can Enugu. Don ba ta san da maganar auren ba sai ana saura sati ɗaya. Tunda ta zo take kuka tana fyatar majina, tambaya kuwa har sun gaji da yi mata ita. Sun zuba mata ido. Sai da ta yi mai isarta sannan ta saurara tana cewa, yanzu kamar ni ba zan san auren Zahraddeen ba sai da aka kusa biki. Duk ba ma wannan ba. Ai ina ji kun san cewa Farira ke son sa har ma da alƙawarin aure a tsakaninsu. Da kai da kanka kai mata. Wai don an shirya munafunci sai na ji zance daga sama, wato ni za a nuna wa ban haifi Zahraddeen ba. Farira na haifa ko? Tuni Abban Zahraddeen ya dabarbarce don shi wallahi sam ya manta da wannan alƙawarin. Don haka ya shiga ba ta haƙuri. Ni fa babu batun haƙuri a wannan lamari. Don yanzu haka Farira ba ta da lafiya saboda tashin hankalin da ta shiga. To yanzu anty me kike so a yi? Abba ya faɗa yana kallon ta cikin saurare. Zamanta ta gyara tare da yin gyaran murya sannan ta karkace ɗankwalinta ya yi gaba sosai tare da tsaida idanunta a kansa ta ce, so nake a fasa da wancan a ɗaura da Farira. Iye? Me kika ce? Abin da ka ji shi na faɗa. Zufa ce ta fara tsiyayo masa saboda tuna irin son da Zahraddeen yake yi wa Zara. Kafin cikin tattaro nutsuwarsa ya ce, ai ba a yi haka ba. Ki yi haƙuri, in ya so sai a haɗa su a aura masa. Ai ba zai gagara ba. Wani banzan kallo ta yi masa tare da yin ƙwafa amma ba ta ce komai ba. Ita kaɗai ta san abin da ta shirya don sam ba za ta bari Farira ta yi zaman boranci. Ana son kishiyarta ita ba a son ta ba. Haka aka ci gaba da shagalin auren mutum biyu ba tare da sun san abin da Maman Tunde ke shiryawa ba.
A can ɓangaren su Zara ma an yi kamu irin na al'adarsu. Kowa ka kalla fuskarsa da farin ciki irin na wanda suke taron biki, amma ban da Zara da take kallon kowa a matsayin maƙiyinta. Don hatta 'yan wajen aikinsu sai da su Nadiya suka gayyato su. Duk da ita Zaran ba mutunci take da kowa ba idan ka cire manyan wajen Hausawa, don idan tana gaida su cikin mutunci sai ka ɗauka ba ita ba ce. To amma ga mamakinta duk sun zo. Tsaki ta yi a ranta tana cewa mugaye, don sun san ba auren so za a mun ba, shi ya sa suka zo. Misalin ƙarfe 1:40 na dare kowa ya saka haƙarƙarinsa ya kwanta don ya huta bayan an gama haɗa miyar ɗaurin aure. Da yawan baƙin Jalingo dangin su Zara, amma makeken tsakar gidansu suka baje da shimfiɗu, kasancewar zafi ne sai hakan ya yi musu daɗi. Don haka su ma Yarbawan gidan ba su kulle ƙofofinsu ba, wasu suna daga bakin ƙofar ɗakinsu, wasu kuma suna ciki, sai ya zamana ƙofar waje kawai aka rufe. Babu wanda ya san Zara ba ta bi su Nadiya gidansu da suke kwanan amare ba, don ba ta shigo gidan ba sai wajen 11:30. Don haka babu wanda ya lura da ita. A hankali ta buɗe idanunta tare da fara kallon kowa da yake cikin tsakar gidan don tabbatar da cewa kowa ya yi bacci. Sosai ta duba ta tabbatar kowa baccinsa ya yi nisa. Lokacin ƙarfe 2 ta buga, don haka ta miƙe cikin sanda ta buɗe ledar da ke hannunta ta ɗauko doguwar baƙar riga ta saka. Tana daga zaune kuma cikin taka tsantsan, sannan ta kuma buɗe wata farar leda sai ga farar hoda har da kwalli baƙi. Nan take ta shafe fuskarta har zuwa wuyanta ta yi fari fat, baka isa gane ainihin kalarta ba. Ta saka kwalli ta yi zane-zane. Cikin ƙanƙanin lokaci ta koma aljana sumbuƙa sak. Dogon gashinta da yake har gadon bayanta ta warware duk gyaran da Mami Zainab ta yi masa. Haka ta hargitsa shi ya sauko har gaban fuskarta ya rufe wani ɓangare daga fuskar tata. Murmushin mugunta ta saki tana ƙara haska ƙaramin madubin da ke hannunta a ɗan hasken farin watan da ya haska tsakar gidan tana cewa, ba ku kun zo biki ba, duk za ku gane kuranku. Babu wacce za ta iya tuƙa tuwon ɗaurin aure bare ta yi kwalliya saboda tsoro. Ku kuma Yarabawa za ku ci ubanku da ku da murnar zan bar gidan da kuke yi. Daga haka ta miƙe tsaye cikin sanda ta nufi bakin ƙofar ɗakin Maman Jo. Maman Jo na kwance a cikin falonta sai munshari take saki baki buɗe, ga ɗaurin ƙirjin da ta yi yana neman kama gabansa. Da alama dai ba ƙaramin jin daɗin baccin take yi ba. Kai tsaye Zara ta shiga ciki don har sai da ta tsallake Maman Jo ɗin saboda tana daga bakin ƙofa ne. Tsayawa ta yi a kanta tare da sunkuyowa har gashinta yana taɓa fuskar Maman Jo ɗin. A hankali ta fara juya fuskarta ta yanda gashin nata zai ci gaba da goguwa a kan fuskar Maman Jo. Hannu Maman Jo ta sa ta fara yarfar da gashin, duk a tunaninta sauro ne. To amma me? Tana kaiwa sauron damƙa cikin zafin rai don ta kashe shi sai ta ji ta riƙe abu mai laushi. Da sauri ta buɗe idanunta. Ai kuwa ba su sauka a ko'ina ba sai a kan fuskar aljana Zara. Take Maman Jo ta zunduma ihu wanda ya tashi kusan rabin mutanen gidan. Da gudu ta fita tana nuna musu Zara da ta biyo ta tana wani irin abu da dogon gashinta da ya rufe fuskarta sosai. Don haka babu wanda zai gane ta. Sai da kowa ya fara gudun ceton rai don kuwa Zara ta koma aljana sak da duk wanda ya kalle ta a daren sai ya tsorata. Abin gwanin dariya gwanin tausayi, don kuwa da baƙin da Yarbawan gidan guri suka samu suka haɗe kamar 'ya'yan mage. Jikinsu banda rawa babu abin da yake yi. Wata 'yar uwar mama da suke cewa Hajja ta ce, ke kuwa baiwar Allah me muka yi miki za ki mana haka cikin daren da ya zama mahutarmu? Wata irin dariya Zara ta ƙyalƙyale da ita kafin cikin muryar da ta sauya ta ce, ba gurinku na zo ba, don haka kar ki ƙara magana. To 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 to, ba zan kuma ba. Hajja ta faɗa cikin rawan baki. Juyawa ta yi inda su Lola suke a maƙure jikinsu tamkar ana kaɗa mazari. Ta nuna su tana cewa, ku kuma za ku gane kuranku yanzu. Don ku ne sanadin zuwana saboda kuna yi mana ƙazanta a gurin zamanmu. Wato banɗaki kuna taka mu yanda ranku ya so. Don haka dole mu ɗau fansa. Ta kwashe da wata muguwar dariya. Ku yi haƙuri, za mu daina insha Allahu, ba za mu kuma ba, please, for the sake of Allah kar ki ƙara tsorata mu. Ai ba ku isa ba, yau sai na ci ƙaniyar 'yan iska, sai na gyara muku zama.
Zara ta faɗa a ranta tana ƙoƙarin ƙunshe dariyar da ke cinta saboda yadda suke yi ɗin. Bulalar da ta ɗaure a ƙugunta da ita ta zaro tana gyara ta. Tuni fitsari ya kece a tsakaninsu don ba za ka tantance wanda suke yin fitsarin ba. Yemi ta fara shimfiɗawa bulalar, take ta gantsare tare da sa ihu ta hanyar ƙofar ɗakinta da gudu ta shige tare da saka sakata. Saboda tsananin tsoro da ruɗewa, suna kallo Yemi ta samu damar guduwa, amma su sun kasa. Don haka Zara ta kuma samun damar tsulawa Maman Jo. Ai ko take ta miƙe tana tsallen kwaɗo, ita ma ta nufi wata hanyar daban. Har tana kifawa da ƙyar ta miƙe, sai ga ta a ɗakin Lola ba tare da ta gane ba. Ita ma rufe ƙofar ta yi tare da sakin ragowar fitsarin da bai gama fita ba. Hatta da suke kallon duk abin da yake faruwa, jikinsu har yanzu bai daina rawa ba. Ta raɗa wa ta kusa da ita tana cewa, "Ni kam tsautsayi ne ya kawo ni bikin Zara. Wallahi da ba don kar na tafi yanzun na kuma haɗuwa da ita a hanya ba, to da a tasha zan kwana gobe sai Jalingo." Su Mama da Kaka Zainab da Kaka kuwa ba su san me ke faruwa ba saboda baccin da suke sakamakon maganin bacci da Zara ta baɗa musu a furar da ta kawo musu da daddare. Shi kuwa dama Abba saboda bikin can gidan kaka suka koma da baƙin Jalingo maza. Su kuma mazajen Yarbawa dama ba mazauna ba ne don ba sa yin cikakken sati 2 a gida. Yawanci duk suna Lagos, a can suke neman kuɗinsu. Ade ne kawai yake gida, shi kuma yana prison sanadin Zara. Shi ya sa yau Zara ke cin karenta babu babbaka. Take wajiga Yarbawa da take wajiga su son ranta. Lola kuwa kasa motsawa ta yi tana daga tsaye tun bulalar da Zara ta yi mata, ta kasa motsawa saboda tsananin tsoro. Sai ga zawayi don ita fitsarin ma ya ƙare don tun farkon lamarin ta fara yin sa. Yaransu kuwa masu wayon da suka samu farkawa babu abin da suke yi sai zagaye tsakar gida hannu a saman ka suna surutai saboda razana. Maman Dadi kuwa da aka bata nata bulalar wata 'yar dungure ta yi, sai ga ta a ƙofar banɗaki tana faman waige da sosa bayanta. Bakinta ɗauke da addu'ar neman tsari da jinnu. Ƙarshe dai banɗakin ne ya zama wajen ɓuyarta. Zara na ganin haka ta saki dariya tare da nufar banɗakin, ta tsaya a bakin ƙofa tana ƙwanƙwasawa. Tsoro Maman Dadi ta yi, zuciyarta na kaɗawa da tsoro. Zara ta kuma buga ƙofar tana cewa, "Ke wai nan kina nufin tsira kika yi? To ai kin yi ta banza, don kuwa sarkin garinmu da shi ne ya turo ni gurinku. Na yi muku kashedi, yana ciki tare da tawagarsa ta muggan aljanun marasa imani." Ji kake zu ƙu ƙarar zawayin Maman Dadi. Wannan shi ake kira gaba kura baya siyagi. Idan ta fito aljana a ciki kuma tawaga guda. To amma gara wajen guda ɗaya ce, don su wannan bata san me za su yi mata ba tunda suna da yawa. Don haka ta gwammace fitowa tana faman zazzare ido, jikinta duk ya ɓaci da zawo. Zara tana ganin ta ta kwashe da dariya wadda ta yi sanadin sa su tseren gudu su da yaransu da ragowar 'yan bikin da suke maƙure a guri ɗaya. Kowa ƙoƙari yake ya ga ya tsira, don haka gaba ɗayansu ɗakin Maman Dadi suka shige tare da rufe ƙofar suka saka sakata ba tare da ba su da tabbacin za ta iya keto ƙofar ta shigo ba. Dariya Zara ta saka sannan ta yi saurin shigewa ɗakin Mama ta ɗauko kayan da ta saka ta cire baƙar abayar tare da goge fuskarta. Cikin ƙanƙanin lokaci ta dawo tsaf da ita kamar ba Zara Sumbuƙa mai razana mutanen gida da baƙi ba. Hatta da bulalar da ta yi duka sai da ta ɓoye, sannan ta samu can ƙurya ta yi kwanciyarta. Kankace mai baccin gajiya ya sure ta. Ranta fes, ko ba komai ta rage raɗaɗin auren dolen da za a yi mata. Yayin da Zara ke bacci, su kuwa gaba ɗayansu babu mai ko gyangyaɗi. Sai da aka fara kiraye-kirayen sallah sannan suka fara sakin ajiyar zuciya. Don a lokacin sun tabbatar aljanar ta tafi. Sai a sannan suka fara jin warin zawayin da su Maman Dadi da Lola suka yi. Sai kuma zarnin fitsarin manya, take kowa ya fara toshe hanci. Ganin za su kashe kansu ta hanyar shaƙar warin ya sa suka yi ƙundumbalar zare sakatar. Suka fara fitowa cikin tsoro-tsoro. Sai da suka tabbatar babu kowa sannan suka saki jikinsu. Har da masu yin amai saboda tsananin warin kashin su Lola. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni.